Farko muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Makasudin da kamar yadda ka tambaya ko dalilin da ya sa muka aje aiki, kamar yadda ka ce kiraye-kiraye ne na al'umma ko kuma na ce matasa na ƙaramar hukuma ta da jihar Kano gaba ɗaya da ma Najeriya daga sassa daban-daban masu son su ga an kawo gyara a wannan jiha tamu, masu son su ga wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ɗore da kuma tsarinmu na Kwankwasiyya, musamman ma masu burin su ga a yau an ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine direban Najeriya, don suna da tabbacin cewa in dai ya zama direban nan, ko ba a yi walwal ba za a yi ƙyalƙyal. Zan yi amfani da wannan dama wajen na gode wa mudubinmu, abin alfaharinmu, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam Gwarzo da dukkanin jagororinmu na Kwankwasiyya. Da kuma zan yi amfani da wannan dama wajen na gode wa kwamishina na Youth and Sports da daraktoci na da dukkanin sauran ma'aikata wanda muka yi aiki tare, kamar ciyaman na Sport Council da ciyaman na Pillars da dukkanin 'yan uwa wanda suka haɗa suka taya mu muka gudanar da wannan aiki, musamman ma matasan jihar Kano da aka dinga tiritiri da su ba dare ba rana. Ina gode wa Allah da Allah ya sa yau rana 20 ga wata, duk da dai tun jiya na ajiye na yi resigning ɗin, amma yau rana 20 ga wata 8 shekara ta 2024 ta fito waje cewa aka san na ajiye wannan mukami. Ina godiya ƙwarai da gaske ga waɗannan dukkanin waɗannan al'umma da na lissafa da mutanen jihar Kano ma gaba ɗaya, musamman da 'yan uwa malamai da iyayenmu mata da 'yan uwana 'yan TikTokers da 'yan media da dukkanin 'yan uwa matasa wanda aka dinga nuna mun soyayya ta ɓangaren wannan kiraye-kiraye. A matsayina na wanda nake buga midfield irin na siyasa, aka ce na dawo na tara defender saboda ana ganin ko baya ta fara rawa. Ga dukkanin masoyin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana da goyon baya akan Ogan Ɓoye ya dawo ya samu takara ta wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka, ƙaramar hukumar Nasarawa. To ai dalilin amsa kiraye-kirayen ne ma kaga na ce ma yau na aje, na yi resignation daga aikin da Balaraban gwamna ya bani, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi ya sa ma na yi amfani da damar duk na gode musu. Bisa gani na da ya a cikin miliyoyin mutane na wannan jiha tamu mai albarka, amma ya zaɓo ni na zama mai bashi shawara akan harkar matasa da wasanni. Kuma dalilin da ya sa muka ajiye aikin, dalili ne na mun yi amfani da bin jagorancin jam'iyyarmu ta NNPP da jagorancinmu na Kwankwasiyya, tunda mu dama Kwankwasiyya duk wanda ya sani magana ce ta umarni. An fitar da jadawali cewa dukkanin wani mai muƙami daga ranar 17 ga watan 8 shekara ta 2024 To ya aje muƙaminsa wanda yake kwamishina ko advisors, dukka dai mai wani muƙami na appointee na gwamnati da ma ko kuma aikin banki kake ko ma ba, in dai da a jam'iyya, in dai kana da muradin za ka yi takara na shugaban ƙaramar hukuma ko kuma na kamsila, to ya zama dole daga ranar 17 ga watan 8 zuwa 29 ko 30 ne, ya zama dole za ka ajiye muƙaminka. To duba da haka, tunda mu dama ogan ɓoye duk wanda ya san shi ya san nagari baya fasta. Mu in zami zami, shi ya sa ka ga mun ajiye, mun yi amfani da damar mun amsa kira, kuma insha Allahu da taimakon Allah da taimakon addu'o'in mutane na sassa daban-daban, tunda takarar tawa sai dai in ta gode wa Allah da irin soyayya da mutane suke nuna mini sassa daban-daban, don an kirawo ni ba wai jihar Kano ba ma, ba Najeriya ba ma, daga ƙasashen tsallake na waje ma mutane sun kira ni suna mun fatan alkhairi. To kaga ba abin da zan ce sai dai na gode wa Allah, kuma na gode wa wannan bawan Allah tunda ta salar shi muka shigo wannan tsari na harkar siyasa, shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa ɗawainiya da ya nuna mana wannan tsari, wanda lalle mutane suna ji da wannan tsari, shi yasa suke kiran mu suke jinjina mana. Maganar gwamna ko ya sahale, ai ina ga gwamna ma ɗan Kwankwasiyya ne ai ko? Mu a ƙa'idar mu ta jam'iyyar NNPP, ita jam'iyya ai gaba take da ita ce uwar kowa, ita ta kawo ina ga Balaraban gwamna. To shi ma dole zai sahale tun da kiraye-kiraye ne na al'umma. Kuma ko shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf ai kaga ɗan Kwankwasiyya ne. Dole ne ya ga tunda matasa ne suka ce ogan ɓoye ya dawo, ina mai tabbacin cewa ba wani abun damuwa ba ne. To sai mu gode wa Allah a koda yaushe. Shi wannan tsarin namu na Kwankwasiyya, wannan bawan Allah mudubinmu abin alfaharinmu ya gama mana komai tun daga kamfen ɗinmu na 2023. A matsayina wanda Allah ya bawa dama na zama darakta youth mobilization na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da gwamna, na samu damar yawo da ɗan takararmu mudubinmu abin alfaharinmu, mun ɗan zazzagaye wasu jihohi. Kuma ko yanzu ma ka duba mu already dama akwai blueprint na wannan tsari namu na wannan jam'iyya, jam'iyya mai kayan ilimi. Dukkanin wanda zai wata takara to sai ya gode Allah, an riga an gama tuƙa mai tuwo, an gama mai miya. Shi tsarin nan kawai abin da ake so ka zama, ka zama mai gaskiya da haƙuri. Amma da abin da za ka ce a tsarin nan na jam'iyyarmu ta NNPP, mun riga mun an gama shimfiɗa shi. Ko yanzu in ka shiga ka duba blueprint, shi ne tsarin za a yi daga abin da ake yi a jihar nan. Kuma ko babanmu ne ya samu shugabancin ƙasa, shi za a yi a Najeriya, shi za a yi a state, shi za a yi a ward. Kiran da nake ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa da ma al'ummar Kano gaba ɗaya da magoya bayana na duka sassa daban-daban, a taya ni da addu'a a cikin wannan al'amari da muka sa gaba. Allah ya mana jagora kuma ya riƙo da hannunmu. Kuma ina kira musamman magoya baya, kowa ya san tsarinmu na Kwankwasiyya, mu muna siyasa ne ba ko a mutu ko a rai ba. Wannan takara da zami ba ma tunani kuma ba mu ce wani magoya bayanmu a yi ɓatanci ga abokan takararmu ko kuma baƙan magana ko kuma wani rubutu na habaici a midiya. Kowa ya san tsarin Kwankwasiyya tsari ne na bin umarni.
Kuma dukkaninmu mun ci sa'a musulmi ne. Idan duk ƙaramar hukumar Nasarawa ta taru ta ce Ambasada Ogan Ɓoye shine shugaban ƙaramar hukuma, idan Allah ya yi ba shi ba ne, ba zai zama ba. Idan kuma duk ƙaramar hukumar Nasarawa an taru an ce Ogan Ɓoye ba zai zama shugaban ƙaramar hukuma ba, in Allah ya yi zai zama, zai zama. To yana da kyau dukkanin musulmi ya sa wannan a ransa, kaga sai a zauna lafiya. Daga ƙarshe ina ƙara fatan a taya ni da addu'a, Allah ya sa wannan al'amari da muka sa a gaba ya zama alkhairi a rayuwata da addinina da zuriyata da makomata ta lahira, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, salamu alaikum.